Gwamnan jihar Kaduna ya bayyana cewa ɗaukar matakin soji ba zai iya magance matsalar tsaron da ta addabi arewa maso yamma ba. Sanata Uba Sani ya ce ya zama wajibi gwamnati da sauran masu ruwa da tsaki da su warware abubuwan da suka haifar da matsalar tsaron tun daga tushe. Ya ce talauci na nuna wa wasu jama'a wariya, rashin shugabanci na gari da zaman kashe wandon matasa na cikin tushen ɓarɓarewar tsaro a yankin. Sannan Uba Sani ya bayyana cewa matsalar tsaron arewa ta soma asali ne daga talauci da rashin daidaiton wariya, rashin shugabanci na gari da zaman kashe wandon matasa. Sannan ya jaddada cewa matuƙar ba a magance waɗannan dalilai ba, duk wata nasarar da sojoji za su samu ba ta za ta ɗore ba, kamar yadda Premium Times ta rahoto. Sannan gwamnan ya faɗi hakan ne a yayin da yake jawabin buɗe taron kwanaki 2 na lalubo hanyoyin magance tsantsar ra'ayin ta'addanci a Kaduna. Ana ganin dai gwamnatin tarayya ta haɗa waɗannan dalilan cikin dabarun yaƙi da ta'addanci, inda raba ayyukanta zuwa hanyoyi biyu: matakin soji da na zaman lafiya. Taron koli kan tsaron a arewa maso yamma ya haɗa jami'an tsaro, masu tsara manufofi da ƙungiyoyin farar hula da shugabannin yankunan a Kaduna. Sannan gwamnan jihar Kaduna, wanda kwamishinan tsaron cikin gida Sule Shu'aibu ya wakilta, ya bayyana tsatsauran ra'ayinsu a matsayin babbar barazana ga tsaro ga ci gaban ƙasa. Ya ce matsalar ta tilastawa mutane barin gidajensu saboda hare-hare, ya lalata hanyoyin samun abincin, ta ruguza ilimi, ta kuma rusa amincewar jama'a ga gwamnati. Sannan ya ce dole ne mu ɗauki tsari mai faɗi da kuma haɗin kai, inda ya jaddada buƙatar adalci, haɗin kai da mutunta haƙƙin ɗan adam. Shugaban cibiyar yaƙi da ta'addanci NCTC, wacce da haɗin gwiwar ta aka shirya taron, Adamu Laka, ya maimaita maganar gwamna Uba Sani. Sannan ya lissafo rikicin kan iyaka, rikice-rikicen da sauyin yanayi ya haifar da kuma raunin shugabanci a matsayin manyan abubuwan da ke ƙara taɓarɓarewar tsaro.